Ta rishin kan gado da kuma rishin adalci. Yasa muka ce to bari mu leƙa cikin Muslim ɗin nan. Na farko a cikin Muslim, aljuzu thani, hadisi na 2767, ya ce anin nabi sallallahu alaihi wasallam, wai an ce daga annabi. Bari ka ji wata magana. Kaga yanzu addinin musulunci, idan akwai irin waɗannan hadisan, ni ban ga ranar da za a jawo hankalin Kirista a ce mai addinin musulunci addini ne na adalci ba, matuƙar akwai wannan hadisan waɗanda ake wa annabi ƙarya. Bari ka ji abin da shi hadisi yake cewa. Caye anin nabi sallallahu alaihi wasallam, daga annabi, a cikin Sahihu Muslim hadisi na 2767 a cikin aljuzu thani. Qal, aka ce annabi ya ce yaji'u yawmal qiyamati nasun minal muslimina, wasu mutane za su zo daga cikin al'umman musulmi ranar tashi alƙiyama, bi zunubin, da zunubai ɗimbi, amsalil jibali, yanda kasan duwatsu, shan giya, caca, zina, ƙarya, sun yi zunubai ga sunan. Fa yaghfiru ha Allahu lahum, shine fa yaghfiru ha Allahu lahum, sai Allah ya gafarta masu wannan zunubin. Wa yada'uha alal yahudi wan nasara, sai ya ɗora ma wannan kiristoci da yahudawa, sai ya aza masu wannan zunuban. Ba wasu suka yi laihin ba, wai musulmi ne zai zo da tarin zunubi ya yi laihi, wai sai a ɗauki zunubin kawai shikenan sai a ɗora ma kirista shi ran nan. Ba wai shi ya yi laihin ba. Ka ji wani zalunci. Kuma sai ma a ce wai ha zafi ka kuka minan nar. Hadisi na kusa da wannan ya ce za a ce to wannan kirista shine fansan ka, zunubin ka da kai ya kai a sa ka wuta, saboda haka zunubin an ɗora shi kan wannan kiristan, za a sanya shi wuta, kai kuma bari a sanya ka aljanna.
Kuma an dangana ma Allah.
Kuma an dangana ma manzon Allah ma wannan abun. Shi kuma Allah a Qur'ani ce ma yi wala taziru waziratun wizra ukhra, wani bai ɗaukan laifin wani ranar tashin alkiyama. Yace wa allaysa lil insani illa ma sa'a, mutum bai da wani zunubi sai wanda ya aikata da kanshi. To ya za a yi kawai wai dalilin mutum yana kirista sai a ce wai bari a ɗauko duk zunubin da musulmi suka yi, wai za a azama kirista sai a sa su wuta, shi kuma musulmin da ya zunubi sai a sa shi aljanna? Allah kuma na gaya maka man amila salihan fali nafsi, duk wanda ya aikin ƙwarai kan shi yayi mawa, wa man asa'a fa alaiha, wanda ya mugun aiki shi ma kan shi yayi mawa.
Billahi samil alim min shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Yabo da godiya da kirari sun tabbata ga Allah madaukakin sarki, wanda duk ubangiji ya shiryar da shi shine shiryayye, wanda ubangiji ya batar da shi ba za ka taɓa samu mai shiryarwa ba a gare shi. Ubangiji ka nuna mana tafarkin gaskiya ka ba mu ikon bi. Allah ka nuna mana tafarkin bata da ƙarya da barna, ubangiji ka ba mu ikon ƙaurace masa. Ya haɗa masussuka a koda yaushe ba zai rabu da shiriri ta ba, ba zai rabu da kawo farmaki wa addinin musulunci ba, ba zai ƙyale al'ummar musulmi su zauna lafiya ba matuƙar yana da numfashi kuma yana da dama. Amma ka sani Allah ya ce wa makaru wa makar Allah wallahu khairul makirin. Suna shirya makirci, Allah yana maida musu da kaidunsu na makircin da suke shiryawa. Kuma Allah shine fiyayyen masu kamuwa akan waɗanda suke shirya makirci ga al'ummar musulmi. Muna faɗa maka wannan ne da tattausan murya, muna faɗa maka wannan ne sa rai cewa Allah zai shiryar da kai ka fahimci gaskiya. Kamar yadda Ubangiji ya faɗa wa Annabi Musa, faqula lahu qawlan layyinan. Annabi Musa aka ce da shi ka gaya wa Fir'auna magana mai taushi, magana mai laushi, watakila zai faɗaka, watakila zai fahimci gaskiya. Amma idan ba haka ba, Yahaya Masussuka, ka dace da kowace irin kakkausan lafazi, ka dace da kowane irin lafazi mai zafi kakkausa, domin ta'addancin da kake aikatawa lallai ya ƙetare iyaka. Amma dai muna bin ka sannu a hankali, watakila akwai masu rabon fahimta cikin mabiyanka wanda Allah idan ya so su da shirya to sukan karɓi gaskiya. A wannan karo ya haɗan Masussuka ya kawo wani hadisi ne cikin Sahih Muslim, wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yake bayanin yadda Allah subhanahu wataala zai yafe wasu muminai waɗanda suka mutu da imani kuma suka zo da tarin zunubi, wanda daga ƙarshe Allah zai yafe musu, ya gafarta musu, ya shigar da su aljanna. Za a ɗora laifi akan waɗanda suke kafirai, sannan kuma a ɗora a tura su cikin wutar jahannama, har a ce da musulmi wannan shine makwafinka a cikin gidan wutar jahannama, wato shine wanda zai karɓe ka ya canje ka a cikin wutar jahannama. Ba za mu ce maka komai ba game da abin da malamai suka faɗa akan wannan hadisi, amma in ba haka ba malamai suna da abin da suka faɗa akan wannan hadisi. Amma tunda kai baka yarda da malamai ba, babu wani malami a rayuwar musulunci da ba a taɓa samun wani malami ba wanda za a iya kiransa da suna malami tun kafuwar musulunci har yau, to ba za mu ce da kai ga abin da malamai suka faɗa ba. Amma za mu nutsa mu tafi mu yi ninkaya sosai a cikin Alkur'ani mai girma don mu nuna maka cewa shin haka ɗin mai yiwuwa ne ko ba mai yiwuwa ba. Ya haɗa masussuka ya kafa hujja da cewa man amila salihan fali nafsihi wa man asa'a fa alaiha.
Duk wanda ya aikata kyakkyawan aiki yayi ne don kansa, haka nan dukkan wanda ya munana to ya munana ne don kansa, inji Ubangiji subhanahu wataala. Yahaya dan Masussuka ya kawo wannan aya ne don ya nuna cewa idan kai mai kyau to mai kyau na gare ka. Kuma ya kawo wannan aya ne don ya nuna cewa ta ya za a ɗora alhakin musulmi akan kafiri kuma a tafi da shi cikin wutar jahannama. Abin da Yahaya dan Masussuka bai sani ba shine duk ayoyin da suka yi magana akan hisabi ranar gobe alkiyama, to ana magana ne akan mutanen da suka mutu da imani kuma suka mutu da wasu miyagun ayyuka. Don haka da a zo a tantance, a auna tsakanin kyawawan ayyukansu da munanan ayyukansu, a ga wanne ne rinjaye wani. Kamar yadda Ubangiji subhanahu wataala yake cewa fa amma man thaqulat mawazinuhu, amma dukkan wanda ma'auninsa yayi nauyi na kyawawan ayyuka, fa huwa fi 'ishatin radiya, to yana cikin rayuwa yardajjiya. Ubangiji subhanahu wataala ya ce wa amma man khaffat mawazinuhu fa ummuhu hawiya, amma wanda ma'auninsa yayi sako-sako sakamakon rashin kyawawan ayyuka, to wannan mahaifiyarsa, uwarsa ita ce hawiya. Wannan fa ana magana ne akan musulmi. Idan ka ji Ubangiji subhanahu wataala ya ce in ahsantum ahsantum li anfusikum wa in asatum falaha, idan kun kyautata kun kyautata wa kawunanku ne, idan kun munana kun munana wa kawunanku. Wannan ma fa ana magana ne akan musulmi, dan kafiri ba a masa hisabi kamar yadda zamu kawo insha Allah. Da faɗin Ubangiji subhanahu wataala, wato yawma tajidu kullu nafsin ma amilat min khairin muhdara, ranar da kowace rai za ta ga abin da ta aikata na alkhairi an halarto da shi, wa ma amilat min su'in tawaddu law anna bainaha wa bainahu amadan ba'ida, abin da rai ta aikata mummuna za ta yi fata ina ma ya zamanto tazara da ke tsakaninta da mummuna aikinta tazara ce mai nisa. Wannan ayoyi dukkaninsu suna magana ne akan mutumin da ya mutu da imani. Ko da ka mutu da imani, to sai an auna ayyukanka ranar gobe alkiyama don a ga cikin ayyukan naka wanne rinjaye wani, kyakkyawan aiki ko mummunan aiki. Idan ka ji an ce ka zo ranar alkiyama za a auna ayyukanka, ana sa rai cewa akwai mai kyau akwai mummuna kenan. To amma idan an gama hisabin sai aka tarar da musulmi yana da munanan ayyuka mai tarin yawa, shin Allah zai gafarta masa kamar yadda muka gani a wannan hadisi da dan Masussuka ya kawo? Eh, Ubangiji yana gafarta wa wanda ya ga dama bayan an tsayar masa da hisabi. Hujja akan wannan shine faɗin Ubangiji subhanahu wataala, lillahi ma fis samawati wa ma fil ardi, yana ga Allah dukkanin abin da ke cikin sammai da abin da ke cikin ƙasai. Allah ce in tubdu ma fi anfusikum aw tukfuhu, idan kuka bayyana abin da ke cikin rayukanku, kirazanku, aw tukfuhu, ko kuka ɓoye, yuhasibukum bihi Allah, Allah zai muku hisabi bihi da wannan abin da kuka aikata. Bayan ya gama hisabi sai me? Sai Allah ce fa yaghfiru liman yasha'u, sai ya gafara ga wanda ya ga dama, wa yu'adhibu man yasha, kuma ya azaba ga wanda ya ga dama. Wallahu ala kulli shay'in qadir, Allah mai cikakken iko ne a bisa dukkan komai. Wannan aya da take cikin suratul Baqara, ƙarshe ƙarshen suratul Baqara, ta nuna mana cewa ƙarshen ƙarshe ranar alkiyama Allah zai muku hisabi kan abin da kuka aikata na fili ko na ɓoye. Amma fa bayan an gama hisabi akwai abin da zai faru, wanda wannan abin da zai faru shine Allah zai gafara ga wasu duk da sun zo da tarin zunubi, kamar yadda muka gani a wannan hadisi, Allah zai gafarta musu. Sannan kuma akwai mutanen da Ubangiji bisa ganin damansa zai musu azaba gwargwadon abin da suka aikata mummuna, wanda daga ƙarshe in sun mutu da imani za su shiga cikin gidan aljanna da izinin Allah. To amma mu dawo kan kafirai. Shin kafirai ana auna kyakkyawa da mummuna cikin ayyukansu? Ba a auna kyakkyawa da mummuna cikin ayyukan kafirai, domin kafircinsu ya haɗiɗiye komai, kafircinsu ya hana motsin komai, ba a kallon kyakkyawan, ba a kallon mummunar. Kawai wannan kafircin tsagwaransa shi ake kallo, kuma da shi za a yi musu hisabi ranar gobe alkiyama. Wato da shi za a yi musu hukunci ranar gobe alkiyama. Mu je cikin suratul Kahfi. Ubangiji subhanahu wata'ala ya ce qul hal nunabbi'ukum bil akhsarina a'mala, shin ba za mu ba ku labari game da waɗanda suka fi hasaran ayyuka ba? Kamar mai tambaya ya ce a bamu ya Ubangiji. Sai Allah ya ce alladhina dhalla sa'yuhum fi wato fil hayatid dunya, su ne waɗanda ayyukansu suka rushe a rayuwarsu ta duniya. Allah ce wahum yahsabuna annahum yuhsinuna sun'a, su suna zaton cewa suna kyautata aiki. Ubangiji subhanahu wataala ya ce ulaika alladhina kafaru bi ayati rabbihim, waɗannan su ne waɗanda suka kafirce da ayoyin ubangijinsu, wa liqa'ihi, suka kafirce wa gamuwa da tashin alkiyama, gamuwa da Ubangiji kenan ranar alkiyama. Me ya faru? Fa habitat a'maluhum, ayyukansu suka rushe. Tun a nan duniya Allah ya ce alladhina dhalla sa'yuhum, ayyukansu sun rushe. In ma suna da wasu ayyuka da suka aikata wanda a ganin ido kyakkyawan aiki ne, Allah ce tun a nan gidan duniya mun rushe aikin nasu. Allah ce su ne ulaika alladhina kafaru bi ayati rabbihim wa liqa'ihi, waɗannan su ne suka kafirce wa ayoyin ubangijinsu, wa liqa'ihi, da kuma suka kafirce wa gamuwa da shi ranar alkiyama. Me ya faru? Fa habitat a'maluhum, sai ayyukansu suka rushe, inji Ubangiji. Shin za mu tsayar musu da hisabi? Allah ce fala nuqimu lahum yawmal qiyamati wazna, ba za mu tsayar musu da ma'auni ba ranar gobe alkiyama.
Haka idan ka ji ana ka zo a auna ayyukanka ranar gobe alkiyama, ana sa rai kyakkyawa zai rinjayi mummuna ko mummuna ya rinjayi kyakkyawa. To su kyakkyawan aikin kwata-kwata Ubangiji baya karɓa. Wato sharaɗin karɓan aiki shine ka zamanto mumini, to su ɗin ba mumini ba ne. Da haka ba a tsammanin za a ga kyakkyawan aiki cikin mizanin su. Da haka shi yasa daga cikin sharaɗin karɓan aiki ka zamanto mumini. Man amila salihan min dhakarin aw untha, sai Allah ya ce wa huwa mu'minun falanuhyiyannahu hayatan tayyiba. Man amila salihan min dhakarin aw untha wa huwa mu'minun, Allah ce zamanto kana da imani. Man amila salihan, duk wanda ya aiki nagari cikin maza ko mata, sai Allah ce sharaɗi ya zamanto kana da imani. Ashe karɓan aiki kyakkyawa sai da imani. To su ba su da aiki kyakkyawa ko mun kashin sa ranar gobe alkiyama sakamakon nauyin kafircin su. Sannan kafircin nasu nauyinsa ya disashe, ya danne munanan ayyukansu na zinace-zinace da shan giya da sata, ba ma kallon su ake ba, kawai kallon kafircin ake yi. Don haka ranar gobe alkiyama za a musu hukunci ne da kafirci, ba za a yi musu hukunci da shan giya ba, za a yi musu hukunci da zinace-zinace da suka yi ba, za a yi musu hukunci ne da kafirci. Me Allah ya faɗa? Ya ce zalika jaza'uhum jahannam, wannan shine sakamakon su wutar jahannama, bima kafaru, saboda kafirci da suka yi, inji Ubangiji subhanahu wataala. Don haka wannan ya nuna mana cewa kafiri ba a auna ayyukansa ranar gobe alkiyama, domin Allah ya ce fala nuqimu lahum yawmal qiyamati wazna, ba za mu auna ayyukansu ba ranar gobe alkiyama, kawai wutar jahannama za a shigar da su kai tsaye. To gabar da yake da muhimmanci cikin wannan raddi da za mu yi wa Yahaya dan Masussuka shine, shin ana ninka musu azaba, ana ɗauko laifin wasu a ɗora musu? Eh, ana ɗauko laifin wasu a ɗora musu, kuma za mu tabbatar da wannan a cikin Alkur'ani mai girma. Ubangiji subhanahu wata'ala ya faɗa cewa wa qala alladhina kafaru lil ladhina amanu, kafirai suka ce da mu'minai ittabi'u sabilana, ku bi tafarkin mu, wal nahmil khatayakum, za mu ɗauke muku kurakuranku. Allah ce wa ma hum bihamilina min khatayahum min shay'in, su ba za su ɗauke musu kurakuransu ba ko da daidai da komai, inji Allah. Sai Ubangiji ya ce innahum lakadibuna, lallai su ɗin ƙarya suke. Sai Allah ya ce wala yahmilunna athqalahum wa athqalan ma'a asqalihim, za su ɗauki nauyinsu, in ji Allah. Sai Allah ce wa athqalan, za su ɗauki wani nauyin na daban, ma'a athqalihim, tare da nauye-nauyensu, in ji Allah. Wala yus'aluna yawmal qiyamati amma kanu yaftarun, kuma lallai za a tambaye su ranar gobe alkiyama dangane da abin da suka kasance suna aikatawa. Wannan aya ta nuna mana cewa baya ga nauyinsu da Allah zai kama su da shi, nauyin kafircinsu, za a sake ɗauko wani nauyin na daban a ɗora musu, in ji Ubangiji, ranar gobe alkiyama. Wataƙila mai tambaya zai tambaya cewa nauyin su waye za a ɗauko a ɗora musu? Ai hadisin ya nuna mana cewa nauyin musulmai za a ɗauko a ɗora musu. To za mu tabbatar maka a cikin Alkur'ani cewa nauyin musulman za a ɗauko a ɗora musu, kamar yadda ya tabbata cikin hadisin. Ubangiji subhanahu wataala ya faɗa cewa wato liyahmilu awzarahum kamilatan yawmal qiyama, kafirai za su ɗauki alhakinsu cikakke yawmal qiyamati, ranar alkiyama. Iya alhakinsu kaɗai? A'a, Allah ce wa min auzari alladhina yudhillunahum bighairi ilmin, za su ɗauki nauyi da alhakin waɗanda suke ɓatar da su bighairi ilmin, ba tare da ilimi ba. Ubangiji ya ce wato ala sa'a ma yazirun, yayi muni abin da suka yi dakonsa, in ji Ubangiji subhanahu wataala. Wataƙila a nan zaka ce to ai nan ba mu ji an ce nauyin muminai za su ɗauka ba, ba mu ji an ce nauyin musulmai za su ɗauka ba. To sai mu koma cikin Suratu Ali Imran. Allah ce waddat ta'ifatun min ahlil kitabi, sun yi fata wani ɓangare, wani rukuni daga cikin Ahlul kitabi, law yudhillunakum, suna buri ina ma su batar da ku. Allah ce wa ma yudhilluna illa anfusahum, ba sa batar da kowa face kawunan su, wa ma yash'uruna, alhali ba su sani ba. Ashe Ahlul kitabi suna ƙoƙarin su batar da mu, suna yunkurin su batar da mu, kamar yadda muka karanta a cikin wannan aya cikin Ali Imran, wadda ta'ifatun min ahlil kitabi law yurdun, wato law yudhillunakum, ina ma su batar da ku. To sai Allah ya faɗa a ayar da muka karanta ɗazun, liyahmilu awzarahum kamilatan yawmal qiyamah wa min awzari alladhina yudhillunahum bighairi ilmin, kuma za su ɗauki nauyin waɗanda suke ƙoƙarin batar da su bighairi ilmin, ba tare da ilimi ba, ala sa'a ma yazirun. Ashe yunkurin da suke na su ga sun batar da mu, to akan wannan yunkurin Allah zai ɗauko alhakinmu kuma ya ɗora musu. Mu kuma idan mu mutu da imani, sai Ubangiji ya gafarta mana in ya ga dama. Shi abinda wannan hadisi ya kawo babu ƙarya a ciki, ayoyin Alkur'ani sun tabbatar da haka, ayoyin Alkur'ani sun tabbatar da haka. Wataƙila wani zai ce to ai ba su batar da su ɗin ba, da sun batar da su da ba su zamanto musulmai ba. A'a, baka san cewa Qur'ani ya nuna mana cewa Allah yana iya kama mutum da niyyarsa ba, ko da bai yi nasara ba akan niyyarsa? Allah zai iya kama mutum da niyyarsa. Yanzu wanda suka zo yaƙin Badar da nufin su kashe manzon Allah, ba su kashe manzon Allah ba, amma Allah zai kama su bisa wannan mummunan niyyar tasu.
Ga waɗanda suka yi yunƙurin ta'addanci, za su yi yunƙurin ta'addanci a garin Makka. Wa man yurid fihi bi ilhadin bi zulmin, wanda ya nufin ilhadi da zalunci, Allah ce nuziquhu, za mu ɗanɗana masa. Nufi fa, ba fa ya aikata ba. Sannan ka duba cikin Suratul Qalam, Allah ce ka buga musu misali, inna balawnahum kama balawna ashabal jannati idh aqsamu la yasrimunnaha musbihina. Rantsuwa suka yi za su girbe amfanin gonansu da sassafe ba tare da miskinai sun shigo gare su ba. Akan wannan niyyar tasu da azama da suka yi, Allah ya azabtar da su tare da cewa ba su yi rowa din ba, domin kafin ma su je su mallaki gonar, Allah ya rushe gonar, ya hukunta su, wanda ke nuna mana cewa da nufinka Allah yana iya maka azaba. Don haka dai ƙarshe ya haɗa masu suka muna nuna maka cewa wannan hadisi yana da goyon baya cikin ayoyin Alkur'ani mai girma, domin Allah ya ce zai kama kafirai da zunubinsu kuma zai ɗora musu alhakin waɗanda suke yunƙurin ɓatar da su. To kuma kafirai, Allah ya tabbatar cewa Ahlul kitabi ma, Yahudu da Nasara, suna yunƙurin ɓatar da mu. Waddat ta'ifatun min ahlil kitabi law yudillunakum, Allah ce suna fata, suna buri ina ma su ɓatar da ku. Sai Allah ce liyahmilu awzarahum kamilatan yawmal qiyamah wa min awzari alladhina yudillunahum bighairi ilmin. Za su ɗauki nauye-nauyen su kuma za su ɗauka daga nauye-nauyen waɗanda suke yunƙurin ɓatar da su ba tare da ilimi ba. Don haka ya haɗa masu suka, wannan hadisi bai ci karo da Alkur'ani ba, kuma wannan hadisi daidai yake, Alkur'ani ya goyi bayan wannan hadisi. Don haka sai ka sake neman wani, wannan kuma mun gama da shi da izinin Allah. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.